Dandalin fasaha daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu kawo muku abin da yake wakana a duniya dangane da fasahar zamani wanda ya kamata ka sani, kar a barka a baya. Wannan fasaha dai da za mu gaya muku ita ce abin da yanzu yake kan trending a duniya. Fasahar Al babban ƙalubale ne ga kamfanonin sadarwar zamani, a cewar Bill Gates. Hamshakin attajirin Amurka kuma shugaban kamfanin Microsoft, Bill Gates, ya bayyana cewa fasahar Al da ke bayar da damar sanya wa na'urori basirar ɗan adam za ta zama babban ƙalubale ga kamfanonin fasahar ƙere-ƙere da ke amfani da su a yanzu, ta yadda za su sauya fasalin intanet zuwa wani abu daban. Bill Gates mai shekaru 67, wanda ke amsa tambayoyin manema labarai game da gudanarwar da fasahar Al za ta bayar ga tsarin manhajojin kamfanonin fasaha a wani ɓangare na babban taron tallafa fasahar ta Artificial Intelligence a birnin San Francisco, ya ce yana fatan Microsoft za ta fara iya sauye-sauyen da fasahar Al za ta samar a duniya a intanet tun da wuri. Akwai fargabar fasahar ta Al da aka yi kwaikwayon basirar ɗan adam wajen sanya a jikin na'ura ta haddasa tarnaƙi ga kamfanoni irin su Amazon da Google da kuma kamfanin Microsoft, wanda ke cin karensu babu babbaka a fasahar zamani. Taron na birnin San Francisco, wanda kamfanonin Goldman Sachs da Silicon Valley suka ɗauki nauyin gudanar da shi, ya mayar da hankali wajen tallafa fasahar ta Al tare da tabbatar da sahihancinta wajen sauƙaƙa wahalhalu da ke fuskantar a fannoni daban-daban na rayuwa. Bill Gates ya bayyana cewa yana da yaƙinin mutum-mutumin mai fasahar Al, wanda ba a kai ga kammala ƙirƙirar shi ba, zai karɓe dukkanin ayyukan da ɗan adam ke yi a yanzu da suka bincike ta ta kafar intanet ko siyayya ko kuma amfani da wasu manhajoji a kafar. Hakan zai kasance ne, a cewar Bill Gates, saboda wannan sabon mataki da aka samar aka kuma sanya masa basirar ɗan adam zai buƙaci wasu hanyoyin gudanarwa da ayyukan zai mayar da yawanci manhajojin da ake amfani da su a yanzu tsaffin yayi, ma'ana za su koma tsofaffin yayi. A cewar shugaban na Microsoft, zai yi matuƙar da na sani idan har kamfanin sa ya gaza fara amfani da fasahar ta Al nan kusa. Akwai da na sani ga duk kamfanin da bai ɗauki wannan fasaha ba ta Al da kuma sanya wa basirar ɗan adam da sauƙaƙa wahalhalu daban-daban, musamman da ake ta ƙoƙarin kafa robot a matsayin wanda zai canji aikin ɗan adam. Idan aka kawo wannan fasaha ta Al, bacin an ƙirƙiri mutum-mutumi, wato robot kenan a turance, aka sa masa wannan, zai yiwu a ce kamfaninnika da kuma sauran bankuna su samu sauƙin ɗiban ma'aikata. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Wannan shiri dai za mu dinga lalubo muku abin da yake faruwa a fasahar duniya, saboda mutane su ankara su san cewa ga inda aka dosa a duniya. Domin irin wannan ce za ka ga an zo ma da abu ka zama sabon abu akan abin, to ya kamata ka san da duk abin da yake shirin ƙirƙiro shi, mu ma mun ɗauki nauyin kawo muku shi a kowane lokaci. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba mun.